A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Adada asfufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati salatan tamla'ul azala wal abda zamanan wa makanan مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد يا صمد يا فرد يا حي يا قيوم يا معروف يا ذا الجلال والإكرام. Alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan kafafe da muke gabatar da karatuttuka, musamman shafukanmu na Facebook mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da TikTok da kuma shafinmu na YouTube, duk dai masu suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, mun saba kawo karatuttuka da fa'idoji waɗanda al'umma suna godiya kuma suna ainihin jin daɗi kuma sukan jaraba, ana samun natija, ana samun biyan buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya da masu mana addu'a da fatan alkhairi da masu liking da sharing da comment, duka dai muna gani. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Alhamdulillah. Lambar mu da muka saba bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. Insha Allah rabi za mu ɗora kashi na ma iya cewa biyu, ko in ce ci gaba da bayani game da fa'idoji da muke yi da ya shafi ayoyi da ma iya cewa surori da ganyayyaki da tsirrai da itatuwa dai da dai sauran ɓangarori daban-daban waɗanda akan jaraba a sami waraka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai sirrin da ake yi na samun sauƙi ga mara lafiya ko mace ko namiji idan ya fuskanci rashin lafiya ko ya Allah ya jarabce shi da rashin lafiya ko Allah ya jarabce ta. Ana rubuta Allahu Jalla Jalaluhu, Allahu Jalla Jalaluhu, Allahu Jalla Jalaluhu. Haka za a rubuta har sau 66. So 66 ake rubutawa. Sai a wanke da ruwan zamzam. Da ruwan zamzam ake wankewa. Idan aka wanke da ruwan zamzam, sai a ainihin samu lemun tsami ɗan kaɗan, sai a ɗan matsa a ciki, sai a ɗan matsa lemun tsami kaɗan a ciki, sai a ba mara lafiya ya sha ko ta sha. In Allah ya so yarda, in aka yi wannan tsawon kwana 3 zuwa 7, duk tsananin cuta da yanayi da ake ciki za a samu sauƙi insha Allahu rabbi in aka jaraba. Wannan mujarrabi ne, yana da matuƙan tasiri game da samun sauƙi game da rashin lafiya. Musamman ma a ce an kasa gane kan wace irin rashin lafiya ce, kuma a yi da niyyar Allah ko ma wace irin rashin lafiya ce, Allah ka ba da lafiya, don kai ka santa, mu ba mu santa ba. Ko da ma mun santa ba mu ne mai iya warkar da ita ko mai ba da maganinta ba, kai ne mai maganin Allah, kai ke warkarwa. To Allah ka ba da lafiya. In Allah ya so yarda, idan aka jaraba za a sami sauƙi, za a warke. Za mu takaita insha Allah rabi, za mu ɗora a kashi na ma iya cewa biyu a fa'idojin da muke gabatarwa a kan waɗannan kafafe na YouTube channel da Facebook da TikTok masu suna Gwani Mai Ismi Foundation. A ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin yardar Allah. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Alhamdulillah. Gwani Mai Ismi Foundation.